Sa'idu Ahmad Dukawa na Jami'ar Bayero ta Kano. Kuma game da harkoki na siyasar ƙasa, za mu iya cewa wato wannan dimokuraɗiyyar ta 1999 wato zuwa yanzu, wato jamhuriya ta huɗu, za mu iya cewa sam barka cewar an kawo tsawon wannan lokaci ana ta gyare-gyare a cikinta. Gyare-gyaren da aka yi suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. An yi gyaran zaɓuɓɓuka ta yanda aƙalla zaɓuɓɓuka biyu da suka gudana zuwa uku ma, wato an rage kwamacala mai yawa a cikinta. Sannan kuma mutane suna daɗa fahimtar abin da take ciki. Mutane suna da fahimtar cewar suna fa da rawa da za su iya takawa mai yawan gaske. Ita dimokuraɗiyya asali so ake yi ya zama al'umma suna da ta cewa wajen zaɓar gwamnatinsu saboda su amince mata. In kuma ta amince, suka amince mata, ta yi musu aikin da za su ce sam barka. Ya zama suna da 'yancin da abin da bai musu daɗi ba za su ce kaza fa akwai bai musu daɗi ba, akwai buƙatar gyara. Kuma a saurare su kuma a yi gyaran. Wannan zai haifar da wato 'yancin ya wuce na siyasa ya kai na tattalin arziki. Ya zamana mutane suna da damar da za su wataya a fannin tattalin arziki, su zaɓi sana'o'in da suke so, su yi su, a ba su kariya a cikin sana'o'in, a yi musu dokokin da suka dace wanda za su bunƙasa kasuwanci da neman kuɗi, su bunƙasa tattalin arzikin ƙasar gaba ɗaya. Sannan da zarar an samu wannan, ana sa ran laifuffuka da yawa za su ragu a cikin al'umma. Saboda zai zamana mutane da yawa suna da abin yi. Sannan ana sa ran wasu abubuwa da suke da muhimmanci a rayuwarsu kamar harkar ilimi za ta samu bunƙasa, harkar kiwon lafiya za ta samu bunƙasa, harkar noma za ta samu bunƙasa, harkar sana'o'in hannu za su samu bunƙasa. Yana daga cikin abin da ake sa rai tsarin dimokuraɗiyya ya samarwa da al'umma. To aƙalla cewar kuma duk bayan shekaru 4 za a kuma yin zaɓe, a tambayi mutane sun ji daɗi, in ba su ji ba su sauya gwamnati. Kuma an iya sauya gwamnati ɗin a wani lokaci a baya da ba a ji daɗi ba. To duk wannan yana daga dalilin da ya sa za a lissafa cewar akwai son barka, ɓangaren son barka a cikin tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya. Kuma yana daga cikin dalilin da zai sa a ce a hankali ana fahimtar tsarin, ana ganewa tunda an san cewar gwamnati kaza ba ta yi ba, bari a canza ta, kuma aka canza ta. To alamu ne na cewar an fara ɗauko hanyar gane tsarin na dimokuraɗiyya. Don haka amma idan aka kalli ɓangaren kashi, to shi ma kuma kashin yana da yawa. Shi ya sa waɗanda suke kallon ɓangare ɗaya wani lokacin suke ma soke dimokuraɗiyyar gaba ɗayanta, domin kashin yana da yawa shi ma. Saboda idan ka kalli ɓangaren kashin za ka ga wato wani lokacin mutane kaman ba sa gamsuwa da yadda zaɓen yake gudana. Suna jin ana ba su abin da ba shi suka zaɓa ba. Wannan yana kashe musu gwiwa, suna ƙin fita zaɓe in wani zaɓen ya zo. Don haka shi kansa a wayi gari A ce 1/8 ko 1/10 na waɗanda suka yi rijista su suka fita suka kaɗa ƙuri'a, ba ƙaramin kashi ba ne. To wannan ne yake sawa sai a ɗauka gane tsarin ne ba a yi ba. Amma kuma kashi ne na masu gudanar da mulki. Cewar mutane sun fahimta, sun san zaɓi aka ba su, sun je sun yi zaɓin, sun kyautata muku zato. Amman da kuka shiga gwamnati kun yi musu saɓanin abin da suka zace ku da shi. Saboda haka sai ka ga nan gaba sun ƙi fita su yi zaɓen. To haka kuma ba ƙaramin kashi ba ne cewar duk fannonin da ake sa rai a ga wannan ci gaban kamar ci baya ake gani. Na yi maganar kasuwanci, ana sa ran ya haɓaka, amma kasuwanci kamar ci baya yake. Na yi maganar ƙananan sana'o'i, ana sa ran su haɓaka, amma kamar baya suke komawa. Na yi maganar harkar noma, ana sa ran ya haɓaka, amma kullum jiya yau, in ma ba gwanda jiya da yau ba. Na yi maganar harkar fannin lafiya, ana sa ran a samu haɓaka, amma abin da yake na baya ma yana neman ya gagari riƙuwa. In ka lissafa wato asibitocin koyarwa da ake da su a Najeriya a lokacin da aka yi su, da yawan mutanen a lokacin da aka yi su, da kuma yanzu yanda yawan mutanen da mabuƙatan kiwon lafiyar ya ninka ninkin ba ninkin, sai ka sa ran a ce aƙalla an ninka asibitocin kiwon lafiya da ake da su ko da sau biyu ne. Amma ba a ninka ko sau ɗaya ba. Na da ɗin nan su ne ninkin ba ninkin masu buƙatar kiwon lafiya su suna nan wannan asibitocin suke zuwa. Sannan kuma wato in ka auna yawan likitocin shi ma sai ka ɗauka ninkin ba ninkin za a samu, amma sai ma raguwa suke yi. In ka ninka sauran masu kiwon lafiya, nurses alal misali, sai ka ga su ma kamar ma raguwa suke yi. Saboda haka sai ka ga kayan aikin a asibitin ya wato an gama ƙure amfaninsa. Saboda haka riƙon asibitin ma ya zamana wato bai lalace ya koma baya ba, shi ma ba ƙaramin jidali ba ne. Waɗanda aka ɗora wannan amanar su sun san wahalar da suke sha wajen ganin su ma riƙe asibitin yadda suka karɓe shi kada a zo karɓarsa a ga ya koma baya. Su sun san wahalar da suke sha. Saboda me? Saboda gwamnatocin sun ƙi ba da haɗin kan da ya kamata, su ba da kuɗin da ya kamata a riƙe su. Sun fi gwammacewa su kashe kuɗinsu da sunan harkar tsaro, ga tsaron ya ƙi inganta. Sun fi ganewa su kashe kuɗaɗensu a kwangilar gine-gine, amma kuma gine-ginen ga su nan sun ƙi inganta, sun ƙi yawaita. Domin ginin duk da za ka yi a birni kawai ka wofintar da yankin karkara kamar ba ka yi ba. Sannan kuma sai ka ga mutum ya yi ginin amma a tenuwarsa ba a tenuwar wani ba, ginin ya fara tsatstsagewa, titunan sun fara mutuwa. Wanda kuma a nan aka fi mai da hankali saboda a kwashe kuɗi. Wanda da a ilimi ko lafiya ko harkar noma suka kashe wannan kuɗin, da tuni an ga ci gaba a ƙasar ta yadda yanzu harajin da za a samu ta hanyar haɓakar tattalin arziki sai kuma a zo a yi wannan gine-ginen da su cikin sauƙi kuma masu nagarta. Amma yanzu saboda ana saurin a yi maza a zare zaren, saboda haka ba inganci aikin kuma shi kenan ga abubuwa yanda suka zama. Don haka idan mutum ya kalli cewar dimokuraɗiyya ya kamata ta samo masa tsaro amma ta kasa, ya kalli cewar ta samo masa cigaban tattalin arziki amma talauci sai ƙaruwa yake a cikin al'umma, sai nan da nan ko a iya nan ya tsaya, nan da nan sai ya ce bai ga amfanin dimokuraɗiyyar ba. Shi ya sa yake da kyau a cewar a jifa-jifa a dinga waiwaye ɗin don a ga ga fa inda amfanin yake amma fa ga inda matsala take ko a samu a gyara. To sau da yawa mutane suna maganar sauya sheƙa da 'yan Siyasa suke yi. To gaskiya ba abu ne mai alfanu ba, ba kuma abu ne wanda yake da mahalli a tsarin dimokuraɗiyya ba. Ba abu ne da za a ce yana da kyau ba, saboda abu ne da yake nuna alamun cewar ana yin siyasa ba da aƙida ba. Ana yin siyasa ta biyan buƙatar kai. Siyasa ta zama kasuwar buƙata. Don haka idan ba ka samu a kasuwa kaza ba, ka tafi kasuwa kaza. In buƙatar ka ba ka same ta a kasuwa kaza ba, ka koma kasuwa kaza. Shi ya sa sai ka ga kamar babu ma jam'iyyu. Waɗanda ka sani a jam'iyya kaza su ne dai da ka tafi jam'iyya kaza su ka tarar. In ka gaji za ka gudu wata jam'iyyar, da ka je sai ka ga kun yi ido biyu ko ido huɗu da su. Su ne dai ka sake tararwa. Saboda haka wannan ba abu ne mai alheri ba. A inda aka ci gaba akan samu cewar mutum ya tashi daga wani ra'ayi a wani lokaci na jam'iyyarsa, ya ari ra'ayin wata jam'iyyar, ya mara mata baya don wannan ra'ayin ya samu wucewa. Amma ba wai tashi yake daga jam'iyyarsa ya koma waccan jam'iyyar ba. Yana nan a jam'iyyarsa, yana ƙoƙarin gina ta, yana ƙoƙarin gina ra'ayin da ta gina a kai. Wannan shine cigaban siyasa, kuma ƙalubale ne babba ga 'yan siyasa su samar da tsarin da za su daina wannan tsilla-tsillar. To, haka kuma ana yin magana a kan cewar matasa, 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 cewar kaman wannan matsalar tamu dattijai ne suka janwo ko tsofaffi a cikin siyasa. Kai ka ce wato idan da matasa ne duk da al'amuran za su warware. To amma ana mantawa da abubuwa biyu zuwa uku. Na farko, waɗannan dattijan da ake zargi da sun ɓata siyasa, sanda suka samu dama suna matasa. Don haka in ta ɓaci matasa ne suka ɓata. Ba kawai suna tsofaffi suka shiga siyasar ba, suna matasa. Su Tinubu, mu faɗi sunaye ƙarara, su Kwankwaso da sauransu, gwamnonin da suka samu dama a 1999 mafiya rinjayensu dattawa, matasa ne. Kai wataƙila ma in kai jama'u ka ce ba wani dattijo a cikinsu, ma'ana ba wani tsoho, ba wani tsoho a cikinsu. Amma su ne suka dai samu wannan damar, in ta yi kyau su ne, in ba ta yi kyau ba su ne, kuma har yanzu su ne. Abu na biyu, ana kau da kai da cewar akwai waɗanda a yanzu haka ake ɗauko su a matsayin matasa a shigar da su tsarin, amma kuma su yi ta'adin da waɗannan waɗanda ake kuka da su suke yi. Idan ka ɗauki jihar Kogi alal misali, gwamnoninta kusan duk da ta yi gwamna uku zuwa yau, duk matasa ne. Kuma har yanzu ana kuka da su, har yanzu mai cin matashi ne a yanzu haka kuma ana kuka da shi. Saboda haka ashe ba magana ce ta kawai matashi shikenan, kawai saboda matashi ne shikenan sai kawai komai yayi kyau ba. Sannan abu na uku wanda ba a la'akari da shi shine babu wata tafiya ta matasa zalla a tarihi da take samar da alherin da ake buƙata. Kullum sai matasa sun samu gatan dattawa sun saita su. Sannan kullum sai dattawa sun samu gatan matasa waɗanda za su yi kazar-kazar, su yi abubuwan da mai zurfin shekaru ba zai iya ba. Shine tafiya take nasara. In aka duba tun da aka halicci siyasar duniya, abin da yake faruwa kenan. Matasa shine su sani cewar ana buƙatar su a harkar siyasa.
Amma kada su yi kuskuren nuna cewar kamar duk wanda ba matashi ba bai da amfani ko kuma matsala ne. Domin mahaifansu dattawa ne, ba matasa ba ne. Kuma waɗansunsu mahaifansu suna nan a raye. Saboda haka za su yi kuskure idan suka yi kuɗin goro. Sannan suna buƙatar jagoranci na dattawan arziki wanda inda za ka kira su matasa ba za su yarda su amsa ba. Don haka su sauya taken, su mai da shi na neman shugabanci na gari. Duk inda matashi na gari yake, a nemo shi. Duk inda dattijo na gari yake, a nemo shi. Duk inda mata na gari suke, a nemo su. Duk inda maza na gari suke, a nemo su. A haɗu a yaƙi na yanda za a samu gwamnati ta gari domin gudanar da shugabanci na gari. Wannan ita ce shawarar da zan ba su. Amman har wa yau wasu kuma suna tambayar da kuma mamaki cewar me yasa ne masu ilimin siyasa ba su shiga siyasa ba. Sannan kuma me isa masu shiga siyasa ba su cika neman ilimin siyasa ba? To, da farko zan iya cewa gaskiya ne masana siyasa da yawa ba sa son su yi siyasa. In aka kwatanta da sauran ƙwararru waɗanda kai tsaye ka san suna gama karatunsu aikin za su tsunduma. Kamar likitoci, kamar lauyoyi, kamar injiniyoyi, kamar masana aikin noma, kamar likitocin dabbobi. Tun suna karatun ka san suna gamawa abin da za su yi ke nan. Haka kuma waɗanda da yawa su ma za su kwatanta wannan ko da ba shi, kamar masu ilimin kasuwanci. Ba lallai su tafi kasuwa ba, amma za su yi ƙoƙari wannan ilimin ya tasiri a harkar da suke yi. Amma masu ilimin siyasa suna ɗarɗar ɗin shiga siyasa saboda dalilai biyu. Na farko, an ɓata siyasar ɓatawa, kuma waɗanda suka ɓata ba sa son masu ilimi a kusa da su ballantana a gyara. Don haka suna ɗarɗar ɗin shiga kar su je su yi ƙoƙarin gyarawa garin neman gira a rasa ido. Ba su iya gyarawa ba kuma su su narke. Saboda haka gwanda su tsaya gefe guda su ci gaba da ba da shawara. Wannan shine mafi rinjayen tunanin da isa ba su cika shiga ba. Banda kuma waɗanda suke ƙoƙarin shigar tuƙuru amma a hana su saboda gudun kar su je su kawo gyara. Su kuma waɗanda suke gudanar da siyasar ba sa neman ilimin siyasar saboda wajen neman za a gaya musu kaza da suke ba daidai ba ne, kaza da suke ba daidai ba ne, ga daidan kuma ba sa so. Saboda haka suna ganin wannan abin da suke ba daidai ba ita shine siyasar. Ƙarara suke cewa siyasa ba a raba ta da yarfe, alal misali. In kuwa haka ne, ma'ana ba a raba ta da ƙarya. Masu ilimin siyasa da kuma masu siyasa da suke neman iliminta duk su haɗu a siyasa kuma su samar da shugabanci na gari kuma su gudanar da gwamnati ta gari. In Allah ya yarda akwai fatan haka. Ana nan dai ana murginawa. Amma ba cewa aka yi har abada masu ilimin siyasa ba za su shiga siyasa ba. Haka kuma ba cewa aka yi har abada 'yan siyasa ba za su yi nagarta ba. Don haka in dai kuwa za su yi nagarta to za su nemi iliminta. Yauwa, don ba abin da ake yi a yi nasara ba tare da iliminsa ba. Yadda likita ba zai aiki ba tare da ilimin likitanci ba, lauya ba zai lauyanci ba tare da ilimin lauyanci ba. Kowa ba zai yi abin da ya yi abu mai nagarta a fannin da ya zaɓa ba tare da ilimin abun ba. To haka siyasa ba za ta yiwu ba tare da iliminta ba. Eh, mun san sukan nemi iliminta na aikace a gurin tsofaffin 'yan siyasa, amma sai sun haɗa da iliminta na rubuce wanda ike littafi sannan suka cika masu ilimi. Sai wani abu da na san mutane suna maganarsa cewar ko menene makomar siyasar Najeriya?
Ya za a yi a inganta ta ta yadda ba za mu tsinci kanmu a halin da wasu daga cikin maƙwabtan jihohinmu suka tsinci kansu ba, irin su Nijar, su Mali, su Burkina Faso. To, fata na gari lamiri. Muna fatan da yardar Allah ba za mu tsinci kanmu a irin wannan halin ba. Muna fatan koke-koken da ake yi game da siyasar za a ɗau matakan gyara. Kuma kamar yadda na faɗa tun farkon shirin, an ma fara ɗauka kuma sun fara tasiri. Inganta zaɓe ta yadda mutane za su gamsu abin da suka zaɓa shi aka ba su. To tun daga sanda aka shigo da card reader aka fara inganta zaɓe. Sannan aka zo aka daɗa shigo da ɗaya na'urar wadda take amfani da abin da ake kira biometrics. Shine ta karanta ƙwayar idonka, ta karanta zanen ɗan yatsarka, ta gane cewa kai ne ka yi rijista, don haka kai ka zo kaɗa ƙuri'arka da kanka. To idan aka daɗa ci gaba da ƙara wato ingantawa ta yadda za a iya ganowa kuma a wajen ƙidaya ga yadda mutane suka kaɗa ƙuri'arsu, to abin da aka ƙidaya musu kenan. Kuma a inda suka dangwale, a nan aka ambaci yawan ƙuri'unsu. Kuma aka fitar da sanarwa ta yadda ba wani maguɗi da ya shiga ciki. Shi kenan mutane za su yi imani da zaɓe, za su zaɓi wanda suke so, kuma wanda suke so muna kyautata zaton zai yi abin da in ya dawo za su kuma zaɓarsa. In kuma bai yi ba, in ya dawo za su kaɗa shi a zaɓe. Wannan zai sa wasu su shiga taitayinsu su yi gyara. Saboda haka da sannu da hankali za a je wurin. Amma fa sai an mai da hankali, an yi aiwatar da shugabanci na gari. Don haka idan shugabanni suna son su taimaka wa ƙasa kada abin da ya samu maƙotanmu ya same mu, to su nauyin ya fi wajaba a kansu. Su ya fi nauyi a kansu su tabbatar sun inganta shugabanci. Ba abin da yake magance matsala ta ɗan adam ma gaba ɗaya kamar ingantaccen shugabanci. Saboda haka su inganta shugabanci, shi kenan sai a kuɓuta daga duk wani abin tsoro da ake gudu. Kuma muna fatan Allah Ta'ala ya taimake mu, ya taimaki shugabannin gaba ɗaya, su su inganta shugabancin, mu kuma mu kyautata musu zato, mu ba su goyon bayan da ya kamata. In kuma suka gaza, Allah ya ba mu ƙarfin halin canza su ba tare da kwaɗayin abin hannunsu ba, ba tare da kwaɗayin kome za su ba mu ba. Lokaci na yi mu ce wa mutum wajarot ta bakin ɗan kudu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.